الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Wato yau shine ranar 7 ga watan 1 shekara 2025 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Za mu ci gaba da tafsirul Qur'ani bil Qur'an a wannan tasha ta Masussuka Midiya. Yau muna sumuni na 95 a cikin wannan sura, Suratul Ma'ida, sura ta 5. Za mu tashi daga farkon aya ta 67 zuwa ƙarshen aya ta 72 biiznillahi ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Da kyau.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالاتي والله يعصمك من الناس.
Da kyau.
إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Da kyau, kafin mu shiga tafsirin wannan aya kai tsaye, jiya cikin ayar da muka fassara akwai wanda ya ce akwai masubatan inda Allah, wato da aka ɗauko ana fassarawa ya ce ko dai network ya rawa ko kuma shi dai bai ji an fassara masubatan inda Allahi ba. To sai na ce bari mu fassara sannan sai mu ci gaba, ko da can ɗin mun fassara to ya zama maimai, in kuma ban fassara ba mun ya zama mun fassara kenan ko. Da aka ce qul hal nunabbi'uka bi sharrin min zalika, qul hal unabbi'ukum bi sharrin min zalikum, ko bi sharrin min zalika masubatan indallahi, ko qul hal unabbi'ukum bi sharrin min zalika masubatan indallah, shin in ba ku labari dangane da abun da ya fi wancan abun wato zama sharri? Duk da muka ce shi wancan abun da suka zargi muminai da shi ba sharri ba ne, alkhairi ne, amma su ne suka raya cewa sharri ne. To a ba ku labarin abun da ya fi wannan, ya ce masubatan inda Allahi, wanda zai zama shine za a yi maku sakamako da shi a wurin Allah. Masuba wato sakamako ne daga saba ya subu, ma'ana saba shine raja'a, saba ya subu raja'a ya raji'u kenan. Da al'ajru da aljaza'u da shi wannan athawabu duk ɗaya ne, ina fata an gane. Saboda haka ya ayyuhar rasulu, ya kai Annabi Muhammad, balligh ma unzila ilayka min rabbik, ka isar da abin da aka saukar zuwa gare ka kai Annabi Muhammad, min rabbika, na daga wurin Ubangijinka. Ashe shi saƙo Allah yana aiko Annabi Muhammad ne ya isar da saƙonsa, ba ya kawo saƙon kanshi ba. Wa illam tafa'al, kai Annabi Muhammad, idan har baka aikata haka ba, shine in baka isar da wannan saƙon ba, to fa ma ballagta risalatihi, fa ma ballagta risalatihi, a wata ƙira'a fa ma ballagta risalatahu, wato baka isar da saƙon Allah ba. Kenan idan baka isar da Alƙur'ani ba, to yanda ka san manzancin da aka baka, baka isar da shi ba. Amma idan zaka isar da saƙon nan, akwai matsaloli da za su biyo baya. To ka sani wallahu ya'simuka minan nasi, Allah shi zai kare ka daga mutane. Duk irin abin da za su yi sharri da kulle-kulle, Allah ce ni zan tsaya maka. A cikin wato Sunanu Tirmizi, Muslim ma ya kawo shi, Bukhari ma ya kawo. A cikin hadisi na 346 sun yi bayani akan wato sababin nuzul, wato sanadiyar sabkan wannan aya. An ce an Aisha ta qalat kanan nabiyu sallallahu alaihi wasallam yuhras, manzon Allah wai da ana gadin shi ne. Za a zo a yi gadi ƙofar gida a tsare, ya zama ana bashi kariya. To ana nan hatta nazalat hazihi aya, sai wannan aya ta sauka cewa wallahu ya'simuka minan nasi, Allah shi zai kare ka daga sharrin mutane. Fa akhraja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ra'asahu min al-qubba, sai manzo Allah ya leko ta taga, ana sabkar da ayan nan sai ya leko ta taga ya gaya mutane. Fa qala lahum, sai ya ce masu ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, in sarifu faqad asamanillahu. Saboda haka kowa ya tafi gida kawai, Allah ya riga ya tsare ni, shikenan, ga aya ta sauka yanzu, wallahu ya asimuka minan nas.
A cikin Sahihul Bukhari, almujalladu sani, hadisi na 2000 nan kuma da 885, Muslim ma ya kawo shi. An ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, laita rajulan min ashabi salihan ya harusni laila, ina ma dai in samu wani mutum daga cikin sahabbaina, wani mutumin kirki ya zo ya riƙa gadi na. To da ya wannan magana sai ya zama ba wani sahabi da ya yi magana. A cikin hadisi ne, mun hita cikin Qur'ani, muna ba ku wani labari ne. Dare na yi, Aisha ta rawaito hadisin, aka ce iz sami'ina sauta silahin, kwatsam tsakar dare kawai sai muka ji ƙarar takobi. Faqal, sai manzo Allah ce, man haza, wane ne nan? Faqal, sai ce, ana Sa'ad bin Abi Waqqas ji'tu li ahrusaka. Yace ni ne Sa'ad ibn Abi Waqqas, na zo ne don in yi gadin ka manzon Allah, saboda ɗazu kana ta cewa wane ne wanda zai zo yi gadi na. Wa naman nabiyu sallallahu alaihi wasallam, ran nan sai manzon Allah aka ce yayi bacci cikin kwanciyar hankali. Daga sauka wannan aya, wallahu ya asmuka min nas, ya ce to a daina gadin shi. To tambaya anan, kamar yadda Qur'ani ya gaya mana, shi Annabi Muhammad wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Annabi bai yin magana ta son rai, in kaga ya faɗi abu sai in wahayi ne aka yi mashi. Kuma su ma malaman hadisin sukan karanta irin wannan magana su ce ai annabi duk abin da kaga yayi sai in Allah ne ya sa shi. To amma kuma yanzu sai suka kawo wannan labarin, kaga wannan labarin kenan ba Allah ya sa shi ba, shine yayi niyya yake neman masu gadin shi, da aka sabkar da aye sai ya ce to su tafi gida. Hashalin rasul, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ko ba zai yi abu ba sai in Allah ne ya sa shi. Saboda haka wannan labarin duka, kada wata rana a zo fassara aya ka ji an kawo wannan labarin ya zama baka san da shi ba. Shi yasa muka baka labarin dan ka san akwai shi. Shi kawai Allah ya gaya mana wallahu ya asimuka minan nas, saboda abin da suka ga dama shi suke faɗi. Yanzu za su gama baka labarin cewa Allah ya ce wallahu ya asimuka minan nas, an kori masu gadi, kuma su ne za su baka labari an je yaƙi an jehe shi an karya mai haƙori. Su ne za su gaya maka wannan hadisi. Kenan kaga abu ne na radda aka ga dama a faɗi abin da ake so, saboda inda gaske ne sun yarda wannan ayat da ta ce wallahu ya asmuka minan nas, Allah zai kare ka daga mutane, to ba za su baka labarin cewa an mai roci ga kai kuma an balla mai haƙori ba, ko an mai sihiri. Kaga duk da ba za su kawo wannan ba. Na fata an gane. Inna Allah la yahdi al kafirin, lalle Allah bai shiryatar da mutanen da suke kafirai, wato bai shiryar da waɗanda suka ji gaskiya suka gane ta suka ƙiyadda, domin ana yin wa'azi ai kafirai su gane. To Allah ya faɗi irin waɗanda bai shiryarwa ne, kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna ar-rasula haqqun wa ja'ahumul bayyinat wallahu la yahdi al-qaumaz zalimin. Tafsirul Qur'ani bil Qur'an yace wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra, yace wa nazaruhum fi tughyanihim ya'mahun. Gaba.
قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم.
Da kyau.
وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا.
Fala ta'sa.
فلا تأس على القوم الكافرين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, ƙul, ka gaya masu, ya ahalul kitabi, ya ku Yahudu da Nasara, lastum ala shay'in, ba ku da wata ƙima ko daraja, hatta tuqimu taurata wal injila, sai in kun tsaya kun yi aiki da attaura da injila, wama unzila ilaikum min rabbikum, kuma kun yi aiki da alqur'anin da aka saukar muku daga wurin ubangijinku. Shine wama unzila ilaikum, da abin da aka saukar muku, min rabbikum, daga wurin ubangijinku. Kuma yau mutanen da aka ba alqur'ani, lastum ala shay'in, ba ku da wata kima ko daraja ko mutunci sai in kun riƙe alƙur'ani kun yi aiki da shi. In kuka aje alƙur'ani to ba ku samo kamar shi balle wanda ya yi shi. Kuma mutane da aka ba su alƙur'anin ai sun jingina ƙur'anin suka ta nema yawo, suka ta yawon duniya. Har yanzu sun samo wani abu kamar ƙur'anin? Duka sun yadda ba su da wani abu kamar ƙur'ani. Dan shine Allah ya ɗaga idon duniya ya ce zalikal kitabu, wannan littafi, la raiba ba ko kwanto cikin shi. To har yanzu ba littafin da ke da wannan taken, a ɗaga littafi a ce wannan littafi ba kokwanto cikin shi, to babu wannan littafin mai wannan taken. Saboda haka kenan shi Qur'ani ko ka aje shi to ba ka samo kamar shi balle wanda ya shi.
Yace wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika dughyanan wa kufra. Yace ma unzila ilayka min rabbika, abinda aka saukar maka daga wurin Ubangijinka, wala yazidanna kasiran minhum, zai ƙara ma da yawa daga cikin su dughyanan wa kufran, wato ƙetare iyaka da kafirci, irin fassaran da muka yi jiya. Wancan kasan shi ma ya ce wala yazidanna kasiran minhum, ya ce ma unzila ilayka min rabbika dughyanan wa kufra, ko ba haka ba?
Haka yake.
Kenan abinda ayat take nufi, duk mutumin da aka saukar da Alkur'ani wani ɓangare daga cikin shi ya karyata, ko kuma ya ji wa'azin wani ɓangare ya karyata, to in aka ƙaro wasu ayoyin aka karanta mashi ya ƙara karyatawa, kaga Qur'ani ya ƙara masa halaka maimakon ya gane kenan. To fala ta'asa, kar kai bakin ciki, alal qaumil kafirin, akan mutane kafirai. Duk abin da kaga ya samu kafiri, Allah ce kada kai bakin ciki, saboda wa mallahu yuridu zulman lil ibad, Allah bai zalunta bayi. Duk abin da kaga an yi ma mutum, to ya ji gaskiya ne bai yi aiki da ita ba.
Gaskiya ne.
Sai ya ce yaya?
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce innal lazina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wallazina hadu, da kuma Yahudawa, wasabuna, da sabi'awa. Suwaye sabi'awa? Za mu dawo. Wan nasara, da nasara, su ne Kiristoci. Man amana billahi, duk wanda ya yi imani da Allah, wal yawmil akhir, da rana ta ƙarshe, wa amila salihan, yayi aikin ƙwarai, fala khawfun alaihim, babu tsoro a kansu, wala hum yahzanuna, kuma ba za su yi bakin ciki ba. Wato sabi'awa su ne mutanen da suke bauta ta mala'iku ko taurari, ko kuma suna bautawa wato wata. Qaumun kanu ya'buduna al-kawakiba wal mala'ikata aw an-nujum wa hum yaz'umuna annahum ala millati Nuhin. Suna bautar waɗannan, amma su suna tsammanin su ma akan addini suke. Su ne sabi'awa. As-sabi'a shine jami'in shi, sabi'in shine sabi'i guda ɗaya, ismu fa'il ne min saba'a yasba'u iza kharaja min dinin ila akhar. To kahin mu tafi tafsilin aye, sai mu magana kan me yasa aka ce wa sabuna, saboda ai zaka gan shi a matsayin ismu inna, innal lazina amanu wal lazina hadu, sai aka ce wa sabuna, maimakon inda ismu inna ne sai ya zama wasabina, ina fata an gane, amma sai aka ce wa sabuna. To malaman nahawu sun tattauna sosai a kai. Akwai waɗanda suke ganin a shi ma wannan mubtada ne mai zaman kanshi, shi yasa ya zama wasabuna. So amma ba za mu shiga nan ɓangaren nahawu ba, mu dawo kan maganan ma'ana aya da Allah ce innal ladzina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wallazina hadu, da Yahudawa, wasabuna, da sabi'awa, wanda muka yi bayanin ko me sabi'awa yanzu, wan nasara, da nasara. Sai aka ce man amana billahi, duk wanda ya yi imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe, wa amila salihan, yayi aikin ƙwarai, sai Allah ce fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro akan su kuma ba za su zama suna yin baƙin ciki ba. Ashe Ƙur'ani na kowa da kowa ne, ba an ware aka ce wannan Ƙur'ani na musulmi ne, su kuma nasara abunsu daban, attaura abunsu daban. Da Ƙur'ani ya zo, to ya kira dukkan su ne su zo su yi imani, Allah ya yi masu sakamako.
Gaskiya ne.
Saboda duk har wanda ya zama addini yake yana yin ibada, to ina tabbatar maka yana yi ne don a yi mashi sakamako. Domin mu ɗauka waɗanda suke zuwa suna bautawa mala'iku, da waɗanda suke addinin Kiristanci, da waɗanda suke yin addinin Yahudanci, da waɗanda suke yin sabi'ancin, duka suna yin abu ne suna jira a yi masu sakamako. To duk wanda zai yi aiki kawai ya jira sakamako, ina tabbatar maka yana yi ne da kyakkyawan manufa. Shi yasa kaga muna yin kyakkyawan zato a dukkan wanda muka gan shi mai addini ne, kowace ƙungiya kake yi. Mu ɗauka yanzu ƙungiyoyin da gare mu a nan ƙasai manya, muna da ƙungiyoyi daban-daban, kuma dukkan su zaka ga in ka tadda su, zaka tadda masu yin abun gigi gaga tsakanin su ga Allah, su gina masallaci, mawadatansu su biya ma al'umma Makka. Kaga ma an yi layi, wani mawadaci yana raba zakka, kuma ƙungiya kaza yake yi. Kai yanzu kana tsammanin mutum zai zo ya yi wannan abun ka ce dan ya je wuta yake yi?
A'a.
To shi yasa yawancin abin da yasa kake ganin sai a daɗe ma ana caccaka ta a social media, mutum ya kamo suna na ya zagi ya wulakanci, ka gana banza da mutane. Wallahi saboda na san wasu sun riga sun shaƙi guba ce ta littattafai, suna yin wannan abun ne tsakanin su ga Allah, gani suke shi kenan da an bar waɗannan littattafai an halaka.
Kuma wasu ƙauna ce ma gani suke bari su ceto ni.
Ƙwarai ko. Haka ne.
To da Allah zai sa kuma kai tsan ka yi kyakkyawan tunani, mutum ne kamar da Qur'ani ya ce fafirru ilallahi, ku tafi wurin Allah. To sai ya gudu ya tafi wurin Allah. Kai kuma fafirru sai ka tafi zuwa ga Bukhari, sai kai ne zaka ceto shi ko shi zai ceto ka?
Gaskiya ne.
Fafirru ilallahi inni lakum minhu nazirun mubin. Ni da na gudu wurin littafin Allah na tahi na fa kenan, kai kuma sai ka tafi wurin littattafan mutane. Don Allah cikin mu waye kamata ya ceto wani?
Allah ya bi Qur'ani.
Wanda ya riƙe Qur'ani. Saboda ai yanzu ko lahira aka je za a yi hisabi, Allah bai cewa ina waɗanda suka bi littahi na, su ce ga su, a ce to ku waɗanda kuka bi Ƙur'ani na ya zama da shi kuka yi aiki, littafin nan da na aiko ma annabi na Annabi Muhammad, saboda haka tun da shi kuka bi ku tai wuta. Ina wanda ya bi littattafan mutane, su ce ga su, a ce to ku tun da littattafan jama'a kuka bi ku tai aljanna.
Bai yiwa.
Kana tsammanin wannan hisabin a adalci irin na Allah zai yi wannan? To ni na tabbatar al'umma ba su yin addini, in dai addini ne ba a yin addini da wasa. Sai dai abin da ba a rasa ba cikin al'umma ana iya samun wato 10 cikin 100 wanda zai zama da a 10 cikin mi cikin 100, eh haka ne, ana iya samun 10 cikin 100 wanda akwai wani ɗan abun amfani da suke samu, saboda haka za su tsare wannan abun ai ta waɗa da su.
Ƙwarai ko.
Amma na yi imani 90 cikin 100 suna yin wannan abun ne don Allah. In buga maka misalai da zaka gane. Ƙungiyoyin da suka zo, akwai ƙungiyar da na san masallatai da suka gina wanda manyan mutane waɗanda su suke zuwa su ɗauki ɗawainiyar wannan ginin masallacin. Ni ma iya sani na ina iya lissafa ma masallaci sama da 30 wanda ni na san waɗanda suka yi su, kuma su ba wai shugabanni ne na addini ba, mawadata ne kawai, suna da wadata ne suka je suke gina ma ƙungiya masallaci da guminsu.
Ƙwarai ko.
Kuma inda za ka je wurin abin saida wasu, abin da ake saida shi 100,000, in ya zama 10,000 suka ci a kai, in ka saya 50,000 ba za su saida maka ba.
Za su yi.
In ka saya 70 ma ba su saida maka. Dole sai sun ga sai sun ci riba sannan su saida. Amma kuma sun yadda bayan sun ciyo ribai su haɗo da kuɗi da ribai su cire miliyoyi su ba da su ci a gina masallaci. Wannan kai ka ce da wasa yake abu? To duk cikin ƙungiyoyin nan akwai su. To hatta ma masu ilimin waɗanda aka ba ilimi suka yi karatu, daga cikin masu karatu akwai wanda za ku ga tsakaninsu da Allah suke yi. To dalilin da yasa kenan duk wani hafshi da ake wata sa'a muke kau da kai mu ci gaba da da'awai, mun san yau da kullum al'umma za su gane cewa bai yiwa a bi Qur'ani a ce halaka aka yi, bayan kuma Annabi Muhammad da Alƙur'ani ya yi aiki har ya ƙara rayuwar shi. Ai tunda na san aiki ne na Allah, shi yasa ka ga da wanda ya isa da wanda bai isa ba, kowane ƙazami ma zai iya kafa kyamara ya ce Yahaya Masussuka kafiri ne, zindiki ne. Bayan na san darajar iyayena, na san jin daɗin duniya, ina da wadatar da in ne niyya zan je in shige gidana in ci abin da nake so, in sha abin da nake so, ba ka ƙara ganin bidiyo na ma balle ka zage ni. Kuma ka tabbatar a wannan da'awai sai dai in baka, ba wai jira nike wani mutum ya bani wani abu ba.
Gaskiya ne.
Ba ƙofar gidan wani mai kuɗi nike zuwa. Kai mai kuɗi kan ma kai fata ka gani ƙofar gidanka dan sayan shi na je yi. Ina tabbatar maka sai dai in ɗaga shi kai zaka saida.
Gaskiya ne.
To da mutunci na da kimata, na san yadda ake jin daɗi, na yawon duniya ƙasashe, na san ya ake a ji daɗi, ina da wadatar da halin da zan zanna in ji daɗi, in hau motar da nake so, in shiga gidan da nake so, in auri abin da na ga dama, in yi kwance in ji daɗi na na duniya in shi nake so, ba wanda isa ya zage ni. Amma da yake na san aiki ne na Allah, na yadda in zo in zanna kowane ƙazami ya zo ya kafa kyamara ya riƙa ai Yahaya Masussuka kahuri ne, in yi haƙuri in ƙyale shi saboda na san aiki nake yi na Allah.
Gaskiya ne.
Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billah.
illa ayyumin
Da za a tambaye shi a ce to Yahaya Masussukan nan wai da Allah nawa kake bin shi? Zai ce wallahi ko naira ban bin shi. To a duniya mi ya taɓa yi maka kai dai kashin kanka? Babu. To a sanin kan mi kasan ya taɓa yi ma addinin musulunci? Addinin musulunci an yi shi da Ƙur'ani da Annabi Muhammad da sahabban shi kaf, da Ƙur'ani suka yi addinin musulunci har suka koma ga Allah.
Ƙwarai.
To ciki wa kaji ya rera cikin shika-shikan musulunci? Shika-shikan musulunci dama uku ne. Fa aminu billahi wa rasulihi wa nurin lazi anzalna, su ne guda uku.
Ƙwarai kuwa.
Allah, Annabi, Ƙur'ani, su ne shika-shikan musulunci. To ciki wani kaga ya rena? Babu. Kawai matsalar da aka samu shine malaminka ya ce In aka bi Qur'ani kaɗai ba a zuwa aljanna. Shine kawai.
Babban magana ce.
Shine iyaka abin da ya gaya mashi kenan. Wa kwanan nan wani hito yana cewa wai isnadi shi ma yana daga cikin addini. Isnadi fa.
Ƙwarai ko.
Ka san menene isnadi? Isnadi shine a riƙa cewa an wane, an wane, wane ya anso daga wane, wane ya anso daga wane. Mutane ne za a jera, sai a ce shi wannan hadisin wane ne ya anso shi daga wurin wane, daga wurin wane, daga wurin wane. Kuma sai ka tabbatar ka ce waɗannan mutane wai ka tabbatar mutanen kirki ne. Shi kuma Allah ya ce mana Annabi Muhammad ya rayu da mutanen da har suka gama rayuwa bai gane munafukai bane.
Ƙwarai ko.
Allah ya faɗi ya ce wa mimman haulakum min al-a'rabi munafiqun. Daga cikin waɗanda suke kewayen kunnan na Larabawan ƙauye, munafiqun, akwai munafukai. Shine a arabi. In aka ce a arabi, a arabiyun, wato balarabin ƙauye. In aka ce al'arabu, su ne kuma jam'in shi, Larabawan ƙauye. Ina fata an gane. Kamar a ce al'arab, su kuma Larabawa kawai. Arabiyun misali, sai aka ce wannan Larabawan ƙauye kenan banda na cikin gari, sai aka ce akwai munafukai. To maimakon ka ce iya na ƙauye ne munafukai, sai aka ce wa min ahlil Madina, haka su ma 'yan garin akwai munafukai. Sai aka ce amma su fa na cikin garin nan maradu alan nifaqi, sun goge akan munafurci, la ta'lamuhum, kai Annabi baka iya sanin su. To wannan Annabi na raye fa, ga su tare da shi, Allah ce akwai munafukan da bai gane ba. Sai aka ce wai bayan an rasu ne sai aka tara wasu mutane aka riƙa cewa an so wurin wane, wane ma aka je an so wurin wane, wane aka an so wurin wane, wai su ne aka tabbatar aka ce to mutanen kirki ne. Wannan hadisin bai karyatuwa, ɗaya yake da Qur'ani. Malam, a matsayin addini da abu ne da ake zuwa a dawo, ina iya jarabawa in bi. In na je can naga abu ya zama matsala, sai in dawo in gyara. Amma falan ɗaya ne, in ka sake ka tafi lahira ka je ba a dawowa a gyara aiki. To ya za in bi wannan gadar zare wanda kawai aka shirya aka ce mutane ne, in bi waɗannan mutanen in je lahira ta ɓaci kuma ga ba a dawowa?
Gaskiya ne.
Wallahi alarma, wannan cece kucin da a ce ana zuwa a je lahira in an gaba ta yi ba a dawo, to zan haƙura in bi. In aka je can naga akwai matsala, in ce to na gane inda matsala take. Kamar noma misali, sai aka ce sa kaza bana, in ka noma bai yi kyau ba, baɗi sai kai mi?
Ƙwarai ko, sai ka
Sai ka canza. To wannan abu falan ɗaya ne in aka je lahira baka da damar canzawa.
Ƙwarai ko.
To dalilin da yasa na liƙe wurin Allah, ko da a ce wanda ya bi littafi ana kai shi wuta, to ni na yadda in ma wutar za a kai ni wuta, a ce laifi na Qur'ani na bi, shi yasa Allah yanke man shiga wuta, na yadda.
Kuma bai yiwa.
A ce kai yaya masu suka abin da yasa za a kai ka wuta, littafin Allah da ka bi, baka yadda da kowane littafi ba sai Qur'anin da Allah ya ba Annabi Muhammadu ya zama abun koyin ka, kake bauta Allah, to hukuncin ka wuta. Shikenan, wannan na san dalilin da yasa aka kai ni wuta.
Bai yiwa kuwa.
Ni ko na tabbata Allah yadda ya ce la yazlimu misqala zarra, bai zalunci daidai da ƙwayar zarra, wallahi al'azim na san ba za a yi wannan hukuncin lahira ba.
Gaskiya ne.
Kuma ina tausaya ma duk wanda zai kalli Alƙur'ani ya zaci cewa fi na kai mutane wuta ne, shi Ƙur'ani in aka bi shi wuta ake zuwa. To yanzu sai wani littafi kuma shine wanda in an bi shi shi kuma aljanna ake zuwa, tunda yanzu shi Ƙur'ani in an bi shi na zuwa wuta ne.
To.
A yana da kyau ka nemo shi, kuma ka kaddara cewa shi Qur'ani kenan ana karanta shi ana rubuta zunubi ne, tunda abun da ke sa a kai mutum wuta sai in yayi abu zunubi ake rubutawa, tunda lahira awo ne za a yi. To shikenan yanzu ka ɗauki Qur'ani littafi ne na zunubi, mutum na karantawa ana rubuta mai zunubi. Wallahi ka yi hatara, daga magana ta fatar baki kana iya kafirta.
Gaskiya ne.
Sai Allah ce to duk wanda ya yi imani da Allah, ya yi aiki na ƙwarai, ya yi aiki kyakkyawa, Allah ce fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Saboda haka kowa ya gyara manufar shi. Allah ya ce mana:
لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوي أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce laƙad akhadna misaqa bani Isra'ila, haƙiƙa mun riƙi alƙawarin bani Isra'ila, wa arsalna ilaihim rusulan, kuma mun aika masu manzanni. Yace kullama ja'ahum rasulun, a koba yaushe manzo ya zo masu, bima la tahawa anfusuhum, da abun da ransu baya so, fariqan kazzabu, wasu jama'a ma ƙaryata manzannin suke, wa fariqan, wasu kuma ya na kashe su suke. Fariqan tajira kenan, fariqan kazzabu wa fariqan yaqtulun, duka in an jimlace ta guda 15 ciki.
15.
Fariqan ba ta faro daga Summa antum ha'ula'i taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna Fariqan bima la tawe anfusukum istakbartum fa fariqan kazzabtum wa fariqan Allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan wala takulu amwalakum bainakum bil batili وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا وإن منهم لفريقا يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون كما بدأكم تعودون فريقا كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتاسرون فريقا.
Fariqan. Ƙwarai ko. فريقا. فريقا.
Heka ce walaƙad sadaka alaihim iblisu zannahu fattaba'uhu illa fariqan jimla yahun dan suke karewa. Sai ya ce wa hasibu.
وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم.
Da kyau.
والله بصير بما يعملون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa hasibu, sai suka zaci wannan ƙaryata manzanni da suke yi da kashe wasu daga cikin manzanni, sai suka yi tsammanin Allah ta kuna fitinatun, abin ba zai zama fitina a wurinsu ba, ba zai zama bala'i ba. Fa'amu, sai suka makamce, wasammu, sannan suka kurumce ma gaskiya. Sun mataballahu alaihim, sannan daga baya sai Allah ya anshi tubarsu. Sun ma'amu, sannan sai suka sake makancewa. Wasammu kasirun minhum, da yawa daga cikinsu kuma suka kurumce. Wato wannan makamcewa da kurumcewa ba ta haƙiƙa ba, wato ta bijire ma gaskiya. Duk sadda bala'i ya zo masu, sai su zo su nuna ai su mutanen kirki ne, shine ma'ana sun mataballahu alaihim. Sai su nuna su mutanen kirki ne, suna so su tuba a yafe masu, sai Allah ya anshi tuban nasu. Ana nan ana nan sai su ƙara kangarewa. In kuma bala'i ya zo, sai su ƙara zuwa su ce ud'u lana rabbaka bima ahida indaka innana lamuhtadun. Roƙa mana ubangijinka ya Musa, sababiyar alkawarin da ya yi maka, baka roƙon shi ya ƙyale ka, innana lamuhtadun, mu masu shiryuwa ne. Falamma kashabna anhum ar-rijza ila ajalin hum balighuhu idza hum yankusun. Da an yaye masu wannan bala'in kuma sai su dawo sai su ƙara yin wani laihin kuma. To shine Allah ya ce wa hasibu kenan Allah takuna fitnatun fa'amu wa sammu summa taballahu alaihim summa amu wa sammu kasirun minhum. Yace wallahu basirun bima ya'malun. Yace yaya?
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصير.
Kaji Allah mai girma da ɗaukaka ya ce laƙad kafarar lazina ƙalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam. Lallai waɗanda suka ce Allah shine Isa ɗan Maryam, Allah ce sun kafirta. Domin shi Allah ya ce ƙul gaya masu huwallahu ahad, Allah ɗaya ne. Lam yalid, bai haifa ba. Allahu samad kuma shine abun nufi da buƙata, duk wata buƙata in ta taso Allah ake kaimawa. Ya ce lam yalid, Allah bai haifa ba, wa lam yulad, kuma ba a haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, Allah kuma bai da tsara. Kenan laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Gobe ma za mu ji karatun dalla dalla, saboda za mu tashi laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa ko. Yace wa ma min ilahin illa ilahu. Yace wa qala al-masih, sai annabi Isa yace ya bani Isra'ila, ya ku Yahudu da ya ku banu Isra'ila, ubudullaha, ku bautatawa Allah, rabbi shine ubangijina, wa rabbakum, kuma shine ubangijinku. Ku sani innahu damiru sha'ani, yadda al'amari yake, mai yushrik billahi, duk wanda ya tarayya da Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, haƙiƙa aljanna ta haramta gare shi, wa ma'awahun nar, kuma sakamakon shi wuta. To wannan shi ya nuna in an yi shirka babu tuba kwata-kwata, da ka yi shirka shi kenan? A'a, in aka yi shirka ma ana yafewa mutum, amma in mutum bai mutu yana yin shirka ba.
Gaskiya ne.
Kakka ɗauka cewa in kai shirka Ita shi kenan ko ka tuba ba a yahewa, saboda ayar da ta ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. A'a, wannan aya tana maganar in dai shirka ce mutum ke yin ta, sannan kuma ya mutu yana yi bai tuba ba, to shikenan ba za a yafe masa ba. Domin yana da kyau sai ka tambaya ka ce, to wani sabon washi kuma me yasa aka bambanta shi da shirka? Saboda ita shirka an ce ba a yafe ta. Yadda abun yake shine, idan mutum ya je lahira bai zuwa bai da laifi kwata-kwata, tunda shi ba ma'asumi bane. To laihukan da ka je shi Allah ya ce wa ya gafir ma duna zalika, abinda ba shirka ba in aka auna Allah yana gafartawa, tunda za a auna idan alkhairi ya fi yawa shikenan. To amma inda zaka samu matsala shine an je cikin awon kayan da za a auna maka na zunubi, ciki sai aka ga shirka, to kai shikenan magana ta lalace maka, kwandam ne, shine abin da ake nufi. Amma sauran zunubai ai awo ne za a yi. To cikin zunubin ka ana diba sai aka ga, ah, to ai kai wannan ma hada shirka, to shikenan. Shine ma'ana innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar. Yace wa mali zalimin min ansar, azzalimai ba su samun waɗanda za su taimake su. Muna fata Allah shi ƙara mana nasara, Allah shi ƙara mana taimako. Saboda haka bari mu gangara wurin masu abun nan tambaya. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum assalam.
Akaram kallah, barka.
Barka da ƙoƙari, da wa muke magana?
Malam, kana magana da Suraju Suleiman daga nan garin Suleja, Niger State.
To alhamdulillah, kai ne ka kira da farko?
Ni ne na farko, malam.
To bismillah.
A yau na ce sai na karya wannan rekod din, tun ana darasi na 30 da wani abu ban kara samu ba.
Kai kai kai, lalle ka daɗe kana kira.
Malam ya mana kyaututtuka, ina ta so in yi godiya. An ba mu malaman social media kuma muna nan muna ta kayar da tsinannu.
Ai, to shikenan, ai masa afuwa dai, ai masa afuwa banda zagi. Ai masa
Allah ya saka malam da alkhairi, muna ganin karatu kuma karatu yana tafiya daidai gwargwado. Allah ya ƙara lafiya da buɗi da manyan kuɗi.
Amin amin, Allah ya anshi addu'a.
Allah ya ƙara buɗi.
Ai masa Amin, Allah ya ƙara nasara.
Allah ya ƙara lafiya, malam. Allah ya ƙara buɗi.
A ci gaba da hukunta su. To na gode. Barka da shigowa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, da wa muke magana, daga ina?
Barka da raka.
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, da wa muke magana, daga ina?
Kana magana da Buhari Usman Lakwaja Sheikh.
A'a, Malam Buhari Usman, barka da shigowa.
Barka dai a Sheikh, ya ƙoƙari a Sheikh?
Alhamdulillah, ya ƙoƙari?
To alhamdulillah, na farko dai a Sheikh akwai wani wanda ya ce a gaishe ka.
To masha Allah, ina gaida shi, ya sunan shi?
Wannan Kirista ne ma ya ce a gaishe da kai.
To masha Allah, ina gaida shi. Ai mutane na ne, suna nan suna taiman fatan alkhairi kuma suna sauraron wa'azi kuma suna bada umarni. Ka san duniya ce canza. Kirista ne yau zai ji Alkur'ani ya ce ya ji daɗi, ya ce don Allah a ci gaba da sauraren wannan wa'azin, ya ce shi ma zai ci gaba da turawa. Bari in gaya maka. Akwai malamin da ya kira ni daga Kano, sananne ne, ya ce suna hudda da wani Kirista, ya ce shi harkar kasuwa suke yi da shi. Kawai suna cikin magana sai ya ce mashi, kasan malamin ku na musulunci akwai wani masassaka? Sai nuna mai kamar bai sani ba, ya ce to malami ne? Ya ce i, yanzu haka link din shi yana nan. Ya ce ni na tura ma iyali na ma, na ce su riƙa saurare saboda zai kawo zaman lafiya.
Wato a Sheikh.
Na'am.
Wannan shi ma layin muke yi a TikTok kawai ya shigo.
Na'am.
Ya ce shi ba musulmi bane ba.
Na'am.
Amma tsakani da Allah, yadda a TikTok ɗin ma yadda ya ga ana ɗauko mutane irin wanda ba 'yan uwa ake magana da su ta ilimi.
Na'am.
Ya ce shi wannan abun na burge shi. Domin ba ma zagin kowa, ba ma kafirta kowa.
Allah sarki.
Ya ce kai dan Allah in a gaishe da Yahaya masu suka, domin wannan malamin malami ne.
Allah sarki.
Ya ce wannan zaman lafiyar da gare mu na da wannan insha Allah wai ya maido shi.
Insha Allah, kudurin mu kenan. Kai dai ka bari mu wasu ritaya tukun, akwai waɗanda suka kawo fitina ai, su muke ma ritaya yanzu ai.
Akwai wata magana da kai tun baya, ka ce na raye zan sha kallo.
Haka ne.
To ga shi lokacin yanzu.
Eh, lokaci yayi, gaskiya ne.
To Allah ya karo kuɗi masu albarka wanda ba sa jin zara a sha, kuma Allah ya ƙara lafiya.
Amin, albarkacin Alkur'ani, muna godiya sosai.
Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Yawa, da wa muke magana daga ina?
Da dan jawo ne.
A'a.
Na sharaɗan Malam Aminu Kano.
Allah sarki, barka da ƙoƙari.
Ina gajiya?
Alhamdulillah, dan jawo ya ƙoƙari, ya harkoki?
To, muna godiya fa.
To.
Alhamdulillah, muna godiya fa da saka da alkhairi.
Amin. Ka shigo da tambaya?
A tambaya ta dama dai da na kasa.
To alhamdulillah, malam dan jaoji, muna godiya sosai. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Da wa muke magana daga ina?
Abdulkadir daga Lome, Togo.
Allah sarki, malam Abdulkadir, ya Togo?
Wallahi alhamdulillah malam, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah da godiya, ya ƙasar Togo da Lome?
To masha Allah, ga Isa shi ba yayi ta kira, ya ta kira bai samu, kuma muna tare muna kallon karatu yanzu haka.
To Allah sarki, to ba shi mu gaisa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah Isa, barka da ƙoƙari.
Ala gafarta malam, sannunku da fama kuma sannunku da jihadi.
Alhamdulillah, ya ƙasar Togo?
Alhamdulillah, lafiya kalau. Eh, ala gafarta malam, ni abun nan fa yana bani mamaki ga waɗannan malamai fa. Wai me yasa ga maciji suna gani kuma sai su koma suna biye sahunsa? Anya akwai gaskiya cikin lamarin nan kuwa? Ni abun nan yana ɗaure mini kai nasu fa.
Eh, gaskiya ya kamata dai a tambayo su.
Abun akwai ban mamaki. Sai ka ga mutum wai ya datso wata magana don ya kawar da hankalin ɗalibansa, saboda kawai wai Hausa Faransa suke cewa saboda intérêt ɗin shi ya kawar da hankalin al'umman ɗalibansa suna sharri suna kage. Ya kamata ga hili inda ba hili ne ake gaddaman ko kowa ai.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Ai ka
Gaskiya ya kamata su ji tsoron Allah, su bar al'umman musulmai su fahimci gaskiya abin da Allah ya faɗa, su daina kawar da hankalin al'umma.
Gaskiya ne, ai ka san ritaya ce ba ta da daɗi. Sai an daddaure.
Ina ga Allah gafarta malam da sai dai kai haƙuri, tunda zaka kulle musu shagugukan su fa, ina ganin fa sai inda ƙarfin su ya ƙare.
Gaskiya, gaskiya, wannan haka ne, amma insha Allah ritaya ta zo, ai sai haƙuri.
Allah ya taimaka.
Allah ya ƙara nasara.
Allah ya taimaka.
Allah ya ƙara nasara. Malam Abdulkadir, muna godiya.
Allah ya ƙara basira, Ubangiji Allah madaukin sarki, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana.
Amin, muna godiya sosai, Allah ya ƙara nasara. Malam Abdulkadir.
Amin, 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 amin. Amin.
Malam Abdulkadir yana kusa?
Eh, wa assalamu alaikum malam.
To Malam Abdulkadir, muna godiya.
To masha Allah, mun gode malam sosai, Ubangiji Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa, Allah ya ɗaukaka ku.
Amin.
Allah ya ƙara nisan kwana.
Amin, muna godiya sosai.
To masha Allah malam, mun gode sosai wallahi, mun kira ne mai gaisuwa.
To illa masha Allah. Barka da shigowa dan uwa. Barka da zuwa. Yawwa, da wa muke magana daga ina?
Na magana da Musa Hashimu daga nan Maiduguri.
To Malam Musa daga Maiduguri, sai ka ɗaga murya.
A wuni lafiya?
Lafiya kalau. Ka sa earpiece ne koko kana cikin wani ɗaki haka mai echo?
Bluetooth ne a ciki a kunne.
To ka cire kai mu yi magana kiliya, za ta fi fitowa don ba a jin maganan suka sosai. Ka cire abun. Yi magana kai. Yawwa, kaga yanzu muna jin ka kiliya.
Yawwa malam, an wuni lafiya?
Lafiya alhamdulillah.
Ya gari, ya aiki?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ya ka
Malam, ana muna karatu, alhamdulillah, karatu muna ji sosai wallahi, kuma abin ana yana kaiwa iya inda ake buƙata, masha Allah.
To alhamdulillah, ka shigo da tambaya?
A ba tambaya, sai dai kamar wani ɗan tsokaci nake so na yi wa 'yan uwa baki ɗaya haka.
To bismillah.
Yawa, game da mutanen da suna ɗan jefa ƙalubale ne a media kamar sauran malamai haka. Yawa, yana da kyau idan mutum ya jefa ƙalubale, ya jefa wannan. Yan uwa kada su bata lokaci kamar a ce za a maida masa da martani, saboda maida martani shine ke kawowa mutum ya ji ƙwarin gwiwan abin da yake abin nan, abin da yake faɗan, aka ji kamar cewa ana jin ciwo. To hakan shi ke sa mutum ba za a ce zai ƙara yin wani abu, kamar wani bidiyo da yi karo da shi ɗazu na wani malami da ya yi wa yi wa
Yadda abin yake, kana ji kana ji dan uwa? Kaga yanzu Kamar maganar da yanzu ka ɗauko.
Ina jin ka.
Ai kaga akwai fage na social media wanda na kowa da kowa ne. To kowane mutum akwai daidai da shi.
Haka ne.
Ai yanzu ita shiru kuma bata taɓa haihuwar ɗa mai ido ba ita ma.
Gaskiya ne.
Wato akwai bagiren magana, akwai bagiren shiru. Inda ya dace a yi magana, to magana ita ya fi dacewa a yi. Akwai kuma inda shiru ya dace a yi. Kowanne yana da muhalli. Akwai wanda in yayi magana, to akwai tsararrakin shi, su ya kamata su je su ba shi amsa.
Yawwa.
Yanzu misali, ba mun gane, saurara ka ji in kai ka, ba yanzu mun fahimci cewa an aje Ƙur'ani gefe guda ba, yanzu hadisai ne na mutane irin su Bukhari da Muslim suke cin kasuwa.
Kwarai kuwa.
To inda ca muka yi, tun da wannan abu ya riga ya zama haka, ka abu ya zama hitina, mu ƙyale suka su ci gaba, sai muka yi shiru ba mu yi magana ba.
Gaskiya.
Za a fiddo ma Ƙur'ani haka ka gane shi?
Ina.
Yanzu kwanan nan na ja wani hadisi, da na ja hadisi ne bayani, kuma cikakken bayanin da nake so in kawo a hadisin na kawo shi, ba sai aka yi ca ana cewa ai ban ida hadisin ba.
Na ga wani malami ma daga nan Maiduguri na ga ya ja hadisin ya fasa.
Saurara ka ji, saurara ka ji. Da aka ce ba a karasa hadisin ba, in aka yi shiru ba a cika hadisin ba, sai su yi tsammanin ai wani abu ne gaba can wanda kila ma ya warware duk abun da na faɗi, sai na ƙi karanto shi. Amma yanzu da na ɗauko hadisin na karanto shi har ƙarshe, sai ga wasu suna hita ma daga ƙungiyoyin suna cewa wallahi sun ɗauka wani bayani ne can gaba wanda na ƙi yadda in faɗe shi. Sai ga shi a gaban kaɗai an fidda ƙarya biyar.
Gaskiya ne, malam.
Ka fahimta? To su waɗancan waɗanda suke yin magana, akwai waɗanda ba su dace su tanka masu ba saboda ba tsararrakin su ba ne.
Ina fahimta.
Akwai manyan malamai waɗanda bai kamata su tanka ma irin wa'ancan ɗin ba. Amma can inda suka je tashar social media, to suna da daidai da su. Famani ita da alaikum fa'tadu alaihi bi misli ma da alaikum. Wanda ya ƙetare muku iyaka, to kuma ku ƙetare daidai yadda ya ƙetare. Fa in qatalukum faqtuluhum kazalika jazaa'ul kafirin. In sun yaƙe ku, faqtuluhum kuma. Kenan idan mutane suka yi magana, duk wanda kaga ya hito a social media yana irin wannan maganganun, to za ka gane bai kai ba ne. To muna da daidai da su waɗanda su kuma ba hauka za su yi ba. In sun je, suna da dalilai na ilimi da suke karanta. In sun je sai su yi masu tsirara, sai su ƙyale su can. Saboda haka duk ni fa na ba da su, malam, yan social media nan, ko ka mance ni na ba da su? To kyautar da ne kake so in anshe?
Saurara kullum ina
Eh?
Kullum muna saurara muna ji, malam.
Saboda haka ni ne na ba da su. Duk wanda ya hito social media ya ce zai caccaki Ƙur'ani, to muna da mazajen fama suna nan. Takamaka data ko TikTok ko shige-shige na waya, to duk abin da za ka yi, kaga ni dai ba zan je, ban ma sanin da ake wannan shige-shige ba. Su suka san yadda suka je suke yi.
Malam.
To da sun shi wannan shige-shigen, to suna da daidai da su, za su tadda su can.
Ma malam, kwanan nan, satin nan da ya wuce ne ma, akwai wani tattauna da muka yi da wani ɗan izala, har ma yake ce min cewa a ina yanke da tabbacin cewa shi Qur'ani na Allah ne. Sa'an nan ya mun tambaya cewa yake da tabbacin cewa Qur'anin manzon Allah aka bawa, ko kuma ina kake da tabbacin cewa Qur'anin na Allah ne. Sai na kawo masa a cikin suratul wannan
Bari a kawo ma wata mana. Inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'di wa auhayna ila Ibrahima. Tunda aka ce inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin, sannan aka ce nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi, sai ya ce mi bima auhayna ilayka hazal qur'an. Yace qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba wa uhiya ilayya hazal qur'anu liunzirakum bihi wa man balag a innakum latashhaduna anna ma'allahi alihatan ukhra qul la ashhad qul inna ma huwa ilahun wahid wa innani bari'un mimma tushrikun. Saboda haka muna gaishe ka, ka zama lafiya.
Na gode.
Yawa. Ayoyin da za su ce annabi aka ba Qur'ani ko kuma Qur'ani aka ba annabi Muhammad, wannan ai su birjin ne ai. Assalamu alaikum rahmatullah. Barka da shigowa. Alaramma, bari mu kewaye ka ko? Ta waya mi kake tafi da shi kai kuma?
Akwai wani bawan Allah.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Malam, ina maka fatan alkhairi. Allah ya ƙara lafiya da wadata.
Amin.
Ya ce malam, Allah ya ƙara baka kariya ta kowane ɓangare.
Amin.
Allah ya ƙaro maƙudan kuɗi masu ɗumbin yawa masu albarka.
Amin, amin. Allah ya amshi addu'a, tana da ƙarfi wannan addu'a.
Bayani yana son ƙarin haske akan wata aya.
Na'am.
Aya tana can a cikin suratul Baqara.
Na'am.
Aya da wa yas'alunaka anil mahid qul huwa azan yake so kila ko a ƙara fassara mai.
Ya ƙara fassarawa. Ai ko wannan sai dai mu ce ai an wuto aya, sannan kuma an mata tsagar rama da duk ta kamata. Wato ka je ka nemi sumunin yas'alunaka anil khamri wal maisir.
Ƙwarai kuwa.
Ka ɗan koma baya ka ɗauko sumunin yas'alunaka anil khamri wal maisir.
An yi bayani yadda ya
Iya, kan wannan shafin na Masussuka Media kawai ka yi ƙasa da ka je ka da sumunin yas'alunaka anil khamri wal maisir, kawai ka shiga ciki zaka tadda an mata tsagar rama. Wannan aya duk abin da ya kamata mu faɗi a ciki sai mu faɗi, amma kuma in ka je ka sauraro sai ka ji akwai wata gaba da baka gane ba, to kuma kana da dama ka sake rubuto sako cewa to tambaya ta a ciki shine gaba kaza. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka je ka saurari sumunin inda ayat take. In baka gane ba kuma mun ba da dama kuma ka dawo sai kai tambaya. Dan yanzu tunda baka saurara ba, to ƙarshe maimai za mu yi ta yi abinda muka faɗi mu ta maimaitawa. Ina fata an gane. Assalamu alaikum rahmatullah. Barka da shigowa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam. Da wa muke magana, daga ina?
Malam, ana magana da Yusuf Sa'idu Masanawa.
Malam Yusuf Sa'idu Masanawa, barka da shigowa.
Sai malam, kwana biyu.
Wallahi alhamdulillah.
Yau dai na samu allura cikin teku ko wance cikin dam gaba ɗaya.
Lallai gaskiya. Lallai allura kam sai a hankali.
Allah malam. Wallahi zan da ƙoƙari malam.
Yawa, alhamdulillah.
Malam, aiki yana kyau malam, a matsa musu malam, ritaya nan dole za a yi ta insha Allah.
A ritayan ai dole ce, ai ka san akwai abin da za a ce sai ana so ko kuma a yi haƙuri ko wani abu mai kama da haka. A'a, ritaya dole.
Shekarun gama aikinsa ya kai.
Shekarun gama aiki.
Dole ce.
Saboda abin da ya sa
littafi da ba alƙur'ani ba ya gama cin kasuwa insha Allah.
Abin da ke faruwa, ai ka ga ritaya aiki ma da ake nan ƙasa ai shekara 30 ne da wani abu ko?
Wani ba da yana so.
To su kuma kaga sun ma wuce shekarun saboda an yi shekara 40. Ko?
Kuma dole a ba su takardar ritaya ba sai sun karɓe ta.
Dole ne, dole ne, dole ne, ritaya dole ce ai.
Dole ne.
Yawa, a ban ma Qur'ani hili kawai, ƙarya ta isa haka, a ban littafin Allah yayi lokaci.
Lokaci yayi.
A gaskiya ne, ƙarya ta isa haka ga malam, gaskiya ne malam.
Dama Allah ya ce wala qad katabna fi zaburi min ba'di zikri anna al-arda yarisuha ibadiyas salihun inna fi hadha la balagan liqaumin abidin.
Wannan gaskiya ne.
Gaskiya ne malam, gaskiya ne malam.
Insha Allah.
Ai malam, shawarar nan da ka bayar ta kowa ya nemi kantinsa ta yi kyau, ta mini daɗi.
Gaskiya ne, gaskiya ne, kowa ya nemi shago ba.
Eh, kowa ya koma kasuwa ya nemi shagonsa.
Yawwa, ya nemi kasuwa, in abin nan kasuwanci za ka yi na fatauci, in shago za ka nema, in ma dai wata sana'a ce ka nema, gaskiya lokaci ya taho.
Eh, su zo za mu ba su, za mu gwada musu in Allah ya yarda.
Insha Allah, tunda dama ku harkokin kasuwa kuke, to Allah ya ƙara nasara.
Allah saka da alkhairi malam, Allah saka da alkhairi malam.
Muna godiya Malam Yusuf, muna godiya. Assalamu alaikum rahmatullah. Barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam, barka da shigowa.
Yawwa, Isa haka daga nan Potiskum, jihar Yobe.
A'a, Malam Isa haka Potiskum, barka da ƙoƙari.
Alhaji Malam, Alhaji Malam.
Ya ƙoƙari, ya jama'a?
Alhamdulillah Alhaji Malam, ya ayyuka?
Alhamdulillah, ina sauran yan uwa na Potiskum?
Wallahi kowa yana baka gaisuwa da dumbin alkhairi, dan mun ta kira mun fi so 100 ina ga sai yau dai Allah ya ba mu ikon ya samu shiga.
Ikon Allah, ina su Malam Sani?
Sai Malam Sani suna nan wallahi, kowa yana ba da gaisuwa.
Yau, ina baba?
Baba yana nan lafiya lau wallahi, su Daluta, su Zakariyahu, su Sabitu muna tare, kowa yana ba da gaisuwa wallahi.
To alhamdulillah, Allah shi ƙara nasara. Akwai dan uwa mai makaranta da muka je makarantar shi sanda muka je Potiskum ko?
Sai Malam Isa, Malam Isa yana nan shi ma wallahi yana ta ƙoƙarin karatu kwanan da shi wa.
To alhamdulillah, Allah ya ƙara nasara. Ka shigo da tambaya?
Eh, mun shigo dai mu mika gaisuwa da fatan alkhairi, kuma Allah ya ƙara ɗaga darajar wannan aiki da ake yi.
To amin, amin. Ka gaida yan uwa na Potiskum, muna muku fatan alkhairi.
Insha Allah za su ji, insha Allah.
Na gode Malam Isa, Allah ya ƙara nasara.
Fatan alkhairi.
Ah, masha Allah.
Barka da shigowa. Barka da zuwa. Barka da zuwa.
Assalamu alaikum malam, ina wuni, ina gajiya.
Wa alaikum salam. Yau kana cikin shago kenan kake kira? Ya sunanka? La sarki, ka kira kuma gashi network ya ma tutsu ko? Barka da zuwa.
Kawai shago ne. Mustapha.
A'a, waye ka ta shigo kana magana da Mustapha kuma.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alhamdulillah, masha Allah, wallahi an na ji wani daɗi a rayuwata.
Alhamdulillah, to san da shigowa.
Wannan na wuni.
Lafiya alhamdulillah, ya ƙoƙari.
An wani lafiya, gida jama'a.
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari malam, ya ijtihadi, ya kwana da yawa.
Alhamdulillah, mun gode Allah. Ka da wa muke magana, daga ina?
Kana magana da Nura Sani Mariga, Local Government, Niger State.
To alhamdulillah, ya Mariga?
Alhamdulillah malam. Ka malam, kwana da yawa malam, tun kafin a zo Tilka malam nike ta kira, amma har yau ka ga an yi izo goma sha nawa.
Gaskiya ne, gashi an kusa izu 12.
Kai, gaskiya ne malam. Ka malam, kana ƙoƙari fa. Lokacin ma da su Bello da turjin masallaci suka fito, lokacin na iya ƙoƙari na shigo, na ki samu.
Allah sarki, gaskiya ne, manyan baki kenan.
Wallahi ko gasha an yi yayin su an daina.
Eh, an yi yayin su kuma sun zo lafiya sun koma lafiya. Iyaka dai abin da suka zo nema Allah bai biya buƙata ba, amma dai sun zo kam lafiya sun koma lafiya, amma buƙata dai bata biya ba.
Eh, iya hakan ma Allah ya taimaka masu ma da suka koma lafiyan ai.
Sun yi arziki, gaskiya ne.
Allah sun yi arziki malam.
Sun yi arziki.
Malam, tambaya ta guda biyu ce.
To bismillah, mece ce ta ɗaya?
Yau wata ɗayan ita ce, shin wai malam ya halatta mumini mabiyin Alkur'ani ya ringa sai da irin ƙwayoyin nan haka, irin su tablet, tramol haka da sauransu, amma shi baya mu'amala da su, iyaka dai kawai ya siyar, ya halatta?
Na gane, wato gidan karuwai ya gina amma bai zina.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka
Ana ai wancan daban, wannan daban.
Yawwa, saboda haka bai dace ba, amma in zai sai da magunguna masu amfani waɗanda shan su ba illa ba ne, to wannan babu laifi. Amma da aka yi magana alhamr, muna kusa da abin za mu tadda ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamr, wato duk abin da ke gusar da hankali shi ake kira giya. Ko ba a cikin kwalba yake ba, ko tabulin ne, ko gari ne, ko ruwa ne, ko me, abin da ake kira alhamr duk abin da zai lulluɓe hankali. Amma za mu tadda aye nan gaba, duk ƙwaya mai bugarwa haramun ne a shata, kuma haramun ne a saida ta, ba za a yi mu'amala da ita ba.
Gaskiya ne.
To gaskiya ne.
To ci gaba, tambaya ta biyu. Ko ka sare daga nan?
Wata kira kan Allah ke bari. A wallahi malam, wani ne nake ta takura min da kira, shi bai san ma daɗin da nake ciki ba, yau kawai na samu an daga min waya.
Eh, kuma ka san iya kira ka direct zai yanke mana kiran da ake ta intanet.
Wallahi ko wani haushi ma yake bani wallahi, duk da abokin kasuwa ta ne.
Eh, ka yi haƙuri, ci gaba da tambayar ka ta biyu.
Yawa malam, yawa tambaya ta biyu ita ce malam. Wato na ji wani malami an masa wata tambaya, to amma a cikin amsar da ya bayar ni ban ji ya jawo ayar Alkur'ani ba. Amma ya shiga can cikin littattafansa na ji ya ba da amsa. To shi ne nake so, tunda ni ma ga ni an ce wanda yake da uwa a gaban murhu bai rasa miya.
Haka ne.
Ni ma ga yawwa, to ni ma ina da mina kuma alhamdulillah, masha Allah. To ni ma fa in je wannan tambayi in ji domin a ƙara wayan mun da kai, in ji shin abin da ni za bakin wancan shi zan ji anan ko kai bambanci.
To muna jin ka.
Eh, ya ce na an tambaye sa akan wai malam, wai ɗa namiji matashi wanda kai ɗa namiji dai kawai, ba ma matashi ba, ko ma dai wane ne, wai wanda ya ringa wasa da gaban sa har ya kawo ruwa, shin wai wannan abun haramun ne ko halak ne?
To tambayan mai nauyi ce, amma tun da kayi tambaya za a baka amsa.
Ni malam, ai tun da na rinsa ido na yi wannan
Sunan saurara ka ji, yana da suna da Larabci.
Saboda yanayin yadda abun ya kulle man kai.
Ishiru ka ji, sunan shi istimna'i da Larabci. Shi kuma istimna'i haramun ne, saboda hanyoyin biyan buƙata Allah ya faɗe su.
Da ya ce allazina hum li furujihim hafizun a cikin qad aflaha da can sa'ala sa'ilun, wato muminai na ƙwarai, wallazina hum li furujihim hafizun, su ne waɗanda suke kame al'aurarsu, wato ba su yadda su biya buƙata illa ala azwajihim, sai ga matansu, aw ma malakat aymanuhum, ko kuma bayinsu na halak. Allah ce fa innahum, su waɗannan, ghairu malumin, ba abun zargi ba ne. Sai Allah ce famanibtagha wara a zalika, duk wanda ya nemi koma bayan matashi ko kuma baiwa ta halak, ya nemi ya biya buƙata ta wannan hanya, to fa ulaika humul aduna, waɗannan su ne masu ƙetare iyaka Allah. Wato biyan buƙata ko ta wace hanya mutum zai nemi biyan buƙata, in ba ta hanyar matashi ko ta hanyar baiwa ta halak ba, Allah mai girma ɗaukaka ya ce to fa ulaika humul aduna, waɗannan masu ƙetare iyaka ne. Kenan ba a yi ma iyaka ba, da ka tsallake matakka, ka tsallake baiwa lokacin da ana bayi na addinin Musulunci, to duk inda ka je ya zama haramun, ko ta wace hanya ka biya buƙata. Shi yasa da aka ce fa, saurara ka ji, shi yasa da aka ce fa man ga, ba a ma faɗi sunan wata mata ba, kawai sai aka ce wara a zalika, koma bayan wannan.
Bayan hakan kawai.
Yawa, koma mine ne, to haramun ne.
To alhamdulillah, to kaga malam, dama na ji ya ce abin na haram ne, amma ban ja jawo aya ba. A dai cikin littattafansa na je ya ce a littattafansa an haramta. To dan haka kaga yanzu ko inda ina shakka abin koko ban yi da fahimta ba, yanzu kaga an zo ƙarshe tunda har an jawo ayoyi kuma magana ta riga ta ƙare.
To alhamdulillah, Allah ya ƙara nasara, ya ƙara taimako.
Da Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Mun gode sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na ga shigowar Malam Ayuba Hamma daga ƙasar Abrikos, sai dai waya tashi ta yanke.
To kai kana tambaya ne ba a yanke ba.
Alarma.
Ana jin ka.
To yaya?
Malam, a malam.
Ina jin ka, alarma.
Akwai wani ban Allah ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ce sunana Suleiman Tsauri, ina gaida malam tare da fatan alkhairi.
To alhamdulillah, na'am.
Kuma ya kawo kuɗi masu ɗimbin yawa masu albarka.
Na'am.
To malam, kusan masu tambayoyi yau suna tambayoyi ne akan wasu ayoyi, kuma ayoyin da an riga an wuce su da nisa. Shi yana ma ƙarƙashin Bakara ayar take.
Na'am.
Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. To ya dai bayanoni, shi ma kusan ya fasara aya akan abin da yake so ya ji ƙarin bayani akan shi.
Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, ita yake so a ƙara fassarawa.
Yake so a ƙara fassara mai.
To na farko shawara to za mu ba da. Idan aya an wuce ta, to mutum ya je sumunin sai ya saurari aya.
Gaskiya ne. Yana da kyau.
Idan ya saurara, in ya zama cikin aye ne akwai wata kalma wadda bai gane ba, to sai ya tambaya kan ita kalmai, cewa kalma kaza an ce kaza, tunda kowace kalma dai mun fasara ta. To kila in mun yi wata Hausa da bai gane wannan Hausa ba, to yayi tambaya.
Gaskiya ne.
To amma in ya zama ayoyin da aka wuce baya ana ta tambaya kansu, ba a faɗi kuma mene ne ake tambaya akai ba, sai ya zama karatu ya koma baya.
Maimai ake.
Yawwa, amma in mutum ya je ya sauraro ne, duk wanda yake so ya yi tambaya kan ayar da ta wuce, to akwai kalma ɗaya da za mu ba da a riƙa rubutawa. Mutum ya ce na saurari wannan sumunin, amma ina neman tambaya dai kan wannan aye, to wannan za mu ƙara fassarawa.
Wannan sumun, ina son wannan kalmar ya ake.
Yawwa, kalmar nan ya take. Cikin rubutowa, in dai aya da ta wuce ne, to ka riƙa rubuta mana a headline cewa na saurari sumuni kaza inda wannan ayar take. To sai mu gane eh wanda ya saurari sumunin ne amma bai gane kalma kaza ba, dan kan mai ta maimai. Saboda haka ko an wuce karatu za mu riƙa ba da amsa, amma a riƙa rubuto cewa eh an saurara.
Gaskiya ne.
Eh, dan mu gane wanda ya saurara ne. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum assalam malam, barka da wuni.
Barka da ƙoƙari, da wa muke magana, daga ina?
Bashir Usman daga Libya.
To Malam Bashir, gashi kai ne kola na ƙarshe kuwa, barka da shigowa.
A barka malam, an mun lahiya.
Alhamdulillah, ya Libya?
Alhamdulillah malam, kai malam gaskiya ko ci zomo ya ci gudu.
Allah ko ka daɗe kana kira.
Wallahi good have. Ina ga na jima mun samu ba.
Gaskiya gashi yanzu ai ka shigo a dubu kuwa.
Insha Allah, ya karatu malam?
Alhamdulillah, gashi ana ta bugawa.
Insha Allah, ya haƙuri kuma.
Alhamdulillah, gashi lokaci ya yi mana halinsa. Assalamu alaikum warahmatullahi wa barakatuhu.